Allah ya kawo mu lokacin cin abinci. Hausawa kan ce, wai idan kina so ki mallaki zuciyar namiji, to ki tabbatar cewa kin iya girki mai ɗan karen daɗi da za ki saye zuciyar shi da shi. To amma fa mata wannan zamanin ba kowace ce take son yin girki ba. Waɗansu daga ciki, kamar yadda kuka gani a wannan kwanon, sukan siyo abinci ne daga gidajen sai da abinci wanda ake da su daban-daban a shafukan sada zumunta domin su burge mazajensu. Wasu mazajen sun san cewar siyo abincin ake, waɗansu kuma ba su sani ba. Batun girki shine wanda za mu tattauna a filin Mahangar Zamani tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. Akwai mata iri-iri, akwai wacce mai son yin girki, akwai wadda kuma bata cika son girki ba, akwai kuma wacce ke tsaka-tsaki, sannan kuma akwai wadda kwata-kwata ba ta son girki. Ɗaya daga cikin matsalolin da akan ce wai a wannan zamanin suna janyo matsaloli a auratayya kenan, wato matan da ba sa son yin girki. Shafukan sada zumunta da muhawara sun taka muhimmiyar rawa wajen baje kolin hajojin gidajen abinci daban-daban, sai wanda ka zaɓa, tun daga na Turawa, na gargajiya, har da na mutanen Italiya, duk za ka iya samun su da kuma na Larabawa. Filin Mahangar Zamani na wannan karan batun da zai tattauna kenan a kai akan batun girki da waɗanda suke son yin girkin da waɗanda ba sa so da kuma masu sai da abincin. Shin me yasa suke ƙara ba mata ƙwarin gwiwa akan irin wannan? Kamar kullum sunana Badriya Tijjani Kalarawi, kuma na gayyato baƙi guda biyu a wannan filin. Ina tare da Murjanatu Bello, matashiya da ba kasafai take son batun girki ba. Sai kuma Aisha Hanga, wadda ita kuma tana da gidan sai da abinci wanda yake shafukan sada zumunta da ake kira Grill 101. Baƙi, ina muku barka da zuwa filin Mahangar Zamani.
Barkanmu.
Idan zan fara da ke Murjanatu, me yasa ba kya son girki?
Ni a nawa ganin ba dole ba ne a sa mace ta yi girki idan ba ta so, saboda dalilai da yawa. Amma tradition ɗinmu ya maida kaman girki na mace ne dole. Girki ba na mace ba ne ita kaɗai. In mun duba mace da miji, namiji za su je aiki, su dawo tare, shi sai ya zauna falo yana daddanna remote, ita ta shiga kicin. Aikin gaba tare suka fita da safe, kuma tare suka dawo time ɗaya. Me yasa ba zai shiga ya taya ta ba, ko kuma me yasa ba za a siyo ba? Amma sai ka ji ya ce ni bana cin abincin siyarwa, ni abincin matata kawai nake son ci. Ya kamata a mata sassauci mana. Tunda tare kuka fita, ba complete housewife ba ne wanga, balantana ka ce a'a ni na fita na nema, ita tana zaune a gida.
To amma kuma waɗansu sukan ce wannan dafa abincin kyautatawa ce.
Eh, yana da kyau, amma ka a tilasta ta, in ta ga za ta iya ta yi. In ta ga ba za ta iya ba, a batta. Amma mu ma karan kanmu matan sai a ce ai ta cika ƙiuya ne, girkin ma ba za ta iya ba, alawadai da ita kaza kaza. Bai kamata ba, in ma tana yi ran da ba ta yi ba a ɗaga mata ƙafa. Wata tana yi kullum kullum, ran da ta tashi ta ji ba ta yi, duka sai an gaya mata magana, bai kamata ba. Ranan ina yi kullum kullum, yau ban yi ba, sai a yi a ɗan sassauta mun a ce ai tana yi, a yaba mun. Wani ma ka yi ran da ka yi mai daɗi ba zai yi magana ba. Sai ran da gishiri ya yawa nan za ka ji bakin shi gishiri ya yawa. Ko ma ba a gidan aure ba, ko a gidan iyayenta ne. In mai daɗi ne kowa zai cinye, ka ga yana ajiye kwano. Amma abu na yawa za a ce kai yau girkin ga kin yi kaza, yau girkin ga kin kaza, an manta da kullum kana yi. Kai ma mutum ne, kana buƙatan hutu. Ran da ka ga ba za ka iya ba, zan iya tashi ina kullum yau in ji kai mood ɗina ban son yin komai. Ko abinci ma inda mai bani ina so, amma duk za a ga kawai ƙiuya ne yake ci na, ba wai dalili ba ne. Kuma muna tashi haka nan mu ji ba mu yin komai. A sassauta mana ranar a siyo, ko kuma in shi zai iya yi ya shiga kicin, sai a ce ai ta cika ƙiuya ne, waye ya tashi me.
Aisha, kina da wurin sai da abinci kuma a shafin sada zumunta yake. Zan iya cewa kamar misali a rana mata nawa ne suke sayan abinci a wajenki?
To, Gaskiya a ce kashi 60% mata ne masu masu sayan abinci a wurin mu, eh.
Cikin masu sayan abinci a wurin ku kenan. Kikan tantance tsakanin matan aure wataƙila da 'yan mata haka?
Sosai kuwa, sosai. Saboda akwai wanda za su kira su ce abincin dare ne, in suka tashi daga wurin aiki za su biyo su karɓa. Akwai wanda za su ce ko na a kai wa maigidansu gida abinci yana gida ko a kai mishi ofis. So ta haka kake tantancewa tsakanin masu auren da marasa auren.
Wannan ɗin yana faruwa ne misali a ce daga Litinin zuwa Juma'a, ranakun da ake aiki kenan?
Har Asabar da Lahadi. Asabar da Lahadi ma wani ikon Allah an fi sayan abinci Asabar da Lahadi da ake kaiwa gida. Ana saya Juma'a, Litinin zuwa Juma'a ana sayan abinci a kai ofis. Sai kuma Asabar da Lahadi ko su fito da mai gidan da matar shi da 'ya'yan shi su fito su ci abinci ko kuma a kai musu gida. Wataƙila sun gaji saboda gaba ɗaya sati ana zuwa aiki, sai su maybe suna so su huta Asabar da Lahadi, sai su yi odar abinci. Za su ma yi da yawa, wata rana su ɗumama da za a yi na karya kumallo. Masa yawanci za a yi odar masa da farfesu. Da rana ma za su yi odar wanda za a kai gida ko kuma a kai wasu gidajen ko gidajen surukansu ko kuma makamancin haka.
Murjanatu, kin yi magana akan cewar idan kullum mace tana yin girki, wata rana idan ba ta yi ba a ɗaga mata ƙafa. Mun kuma yi magana akan cewar wataƙila ita da mijin dukansu ma'aikata ne. Me yasa ko ranar Asabar da Lahadi ba za a zauna a dafa abincin ba?
Dalili shine an gaji. Monday zuwa Friday an yi aiki. Ranar Asabar kowa yana buƙatar bacci ya huta, ba kuma ya shiga kicin ba.
Idan misali kika sami namijin da shi kuma Asabar da Lahadi ya fi tara abokai ko kuma 'yan uwanshi suna zuwa gida, shi ma ba za a dafa abinci ba?
Za a iya dafa mashi. Amma ya kamata su yi yarjejeniya ita da shi. Idan ya yadda, in bai yadda ba kuma ta gaji ya taya ta.
Kada a ce ya zama mijin hajiya.
To ya samar mata mai aiki da za ta taya ta.
Amma ke da kanki kin faɗa ɗazu kin ce akwai mazan da suke cewa ba sa cin abinci kamar misali na wurin saida. So kin ga idan namiji ya ce ba zai ci abincin wurin saida ba, hakan na nufin cewa ba zai ci abincin da mai aiki ta dafa ba.
Haka ne. Amma kafin ya yi aure fa ya ci. Da yawan duk wanda bai da aure ki tambaye shi, kafin ya yi aure ba kalan abincin da bai ci ba. Sai ran da suka yi aure ne sai su fara cewa ni abincin matana kawai nake ci.
Ai wannan kuma soyayya ce.
A'a, ba soyayya ba ne wannan.
To ai akwai bambanci tsakanin gwarantaka da kuma zaman aure.
Ya kamata ka ɗaga mata ƙafa kullum fa mutum ke yi. Kullum kullum ne. Ya kamata a ɗan ɗaga ƙafa. Ba wai ba zai iya cin wani abinci ba ne kawai, ni dai na yi aure ai a gida kin gane mentality tasar da mu ne inda ake yi. A gida ka tashi ka ga mamanka take girki kullum, ta mai da shi irin dole ne. Ko mun ana mana faɗa za mana aure. Ana mai da shi girki kamar girki dole ne, kamar yadda kika ce ka shiga zuciyar namiji ta abinci ne. To wannan abun ya riga ya zauna a kwakwalwan shi cewa matan shi ne dole ta yi girki. Sai sa ya ɗauke shi ya zama mata dole, amma ba dole ba ne a kanta. Ko da ake aure ake cewa ci, sha, ciyarwa, sutura, ba a fa ce ka kawo ɗanye ba. An ce ciyarwa. Ina aka ce ɗanye za ka kawo ta dafa? Ba inda aka ce ka kawo ɗanye, an ce ka ciyar da ita. So kin ga girki ba dole ba ne.
Yanzu misali idan kin yi aure, yanzu misali idan kika yi aure ke ma ba za ki yi girki ba?
Ganin damanta ne. Zan iya yin girki, na iya girki, amma ba ban son ci, amma na iya. Amma kafin in yi auren dole mu yi yarjejeniya. Dan ni ba zan auri namiji ba mu yi premarital counseling ba gaskiya.
Wato kafin aure dai ku zauna ku ɗan bambance abubuwan da za ku daddale kafin aure.
Ehen, ina son kaza, ban son kaza, gashi za ka iya ba za ka iya ba.
Idan kuma bayan aure ya sauya, ya za a yi?
Dama mun ajiye agreement ai har signing za mu yi.
To yanzu saboda batun wannan, in aka kurga kun yarjejeniya, idan ya zo ya kuskure guda ɗaya, musamman ta batun girki, a fara siyowa kina amarya ana ta ɗokin kiɗin nan. Idan aka kwana biyu ya zo ya daina, sai ki kwashe kayan ki tafi gida?
Babu tun za mu san inda za mu sulhunta ai. Za a gyaro ta ta wani wuri.
Aisha, kamar misali na ga akwai waɗanda za ki ga suna da wuraren saida abinci, to kuma sai ki ga suna ɗan koyar da girke-girke ta bayan fage. Za ki ga mutane suna yin rijista, waɗansu ta yanar gizo ake, waɗansu kuma kamar aji ne guda ma ake zama aka koya mata. Shin kin taɓa yin irin wannan koyar da abincin?
Mun yi mun yi sosai a da, amma yanzu abubuwa sun yi yawa.
Shi ma demands na shago ya fi yawa saboda yanzu ya ƙara girma, mun ƙara buɗe wani branch, muna so mu ƙara. So yanzu ba mu samun wannan lokacin ma da har za ka yi ka harhaɗa abin da ma za ka koyar da shi.
Kamar a wancan lokacin da kuke koyarwa ɗin, 'yan mata ne suke zuwa koyan girki ko kuma kamar misali a ce waɗanda sun kusan yin aure ko kuma matan aure?
Gaskiya yawanci matan aure su suka fi yawa a cikin students ɗin, matan aure su suka fi yawa.
Kuma aji ne guda ake zama a jima ana yin wannan girkin?
Eh, gaskiya wanda muka koyar irin na WhatsApp classes ne muka yi.
Ok, na wato shafin dandalin sada zumunta na WhatsApp.
Eh, Eh, dan wacce muka yi da ita har ma ta wallafa littafi da komai da komai a ciki, duk abubuwan da muka koyar.
Waɗannan da kuka koya musu abinci sun daina dawowa su siya?
Wal ina ai ba su daina dawowa ba, suna nan suna dawowa.
To sai in ce to me amfanin koyarwar da aka yi?
Ai akwai wani abu, akwai bambanci da abincin gida da abincin waje. Ko da za ka yi amfani da same abin da kake mu muka dafa da kai wanda kai, sai ka ji fa akwai, ban sani ba ko a kamar yadda ake cewa tsire da waye wanda ka saya a waje da na gida daban yake. So haka ma abinci yake daban yake.
Ko kuma abin nan da Bahaushe ke cewa a kawo shinkafa da kayan haɗi duka iri ɗaya sai a ba wa mata guda uku.
Yawwa, kowanne daban.
Kowacce idan ta dafa nasa ɗanɗanon daban yake.
Daban yake. Kuma abu na marmari wata rana za ka ji baka sha'awar ka dafa, wata rana kuma na wajen kake sha'awa ka ci, wata rana kawai wannan experience ɗin ma ka fita waje ku je ku zauna kai da iyalinka ko da kai da ƙawayenka ku je ku ci, duk wannan shi yake jawowa abun nan. Ba wai dan ba za ka iya dafawa ba, ba wanda ba zai iya dafawa ba in ya sa kanshi. Amma ko circumstance ne, wani ba shi da lokaci, wani kuma ya gaji, wani kuma kawai so yake ya fita, ya gaji da zaman gidan, so yake ya fita su ɗan ji daɗi shi da ƙawayen shi ko da shi da iyali ko shi kaɗai ma. So wannan duk wa'annan dalilai ne.
Kin taɓa cin karo da wata daga cikin kwastomominki da ta faɗa miki cewar mijinta bai san tana sayan wannan abincin ba?
A'a, sosai ma kuwa. Ai akwai matan da suke zuwa su sayi abinci. Za su sayi abinci su mayar da shi faranti ko su mayar da shi kula kamar su suka dafa. Akwai wata customer ɗaya da bazan taɓa mantawa da ita ba. Kullum tana order haƙarƙarin rago, za a banƙare mata haƙarƙari sai ta je ta yi arranging ɗin shi akan faranti. Kullum in abokan mijin za su zo, so kullum abokan mijin za su kira, don Allah ka ce wa madam fa ai mana wannan gashin, ai mana wannan gashin. Zai ce da Allah madam ai gashi. Ta gaji, ta gaji, kullum kuɗinta yana ƙarewa, albashinta gaba ɗaya ya ƙare akan kuma ta kasa faɗa. Kullum ita ce ta faɗa musu kuma ita ce take yi. Daga baya dai ta zaunar da mijinta ce to gaskiya fa ba zai yiwu ba, in dai za su zo ka ba da kuɗi, ba fa ni nake yi da kaina ba, gashi ga har inda nake siyo na karfa asiri.
An samu matsala?
Ba a samu, ai to watakila sun gane juna kuma ba ta wayar sa kai ba.
Murjanatu, kin ji abin da ta yi magana akan saya da kuɗinka. Yanzu misali idan mijinki ya ce ba zai dinga baki kuɗin da zaki dinga siyo waɗannan abincin ba tunda ya kawo duka kayan abinci ya ajiye a gida, zaki dinga amfani da kuɗinki kina siya?
Ba zan yi amfani da kuɗina in siyi ba. Abu na ɗaya ne, ka taimaka min mu dafa ko ka ɗauko mai taimaka min.
To kuma kin ce ba za ki zauna ki dafa ba.
In yi kullum kullum ba zan iya ba.
Amma akwai waɗansu matan da zaki ga ma suna da waɗanda za su taimaka musu su yi girkin, amma ƙiuya ba za ta bar su su shiga ciki cikin wannan madafi a dafa tare da su ba.
Eh to, akwai wanda ƙiuyan ne, zahiri ƙiuyan ne. Amma akwai wanda ba ƙiuyan ba ne, ta gaji ne.
Wani zai ce idan mace ta kafe
Amma an yi categorizing ɗinsu gaba ɗaya akan ƙiuya ne.
Amma akwai waɗanda za ki ga suna cewa idan mace ta kafe kan cewar ita ba za ta dafa abinci ba, ita ta gaji, ba ta iya girki ba, ba ta so a ƙure ta.
Ka da ya aure ta ai ya san ta iya ko bata iya ba.
To ai ba gidansu ɗaya ba. Lokacin da ya aure ta ba gidansu ɗaya ba, zuwa yake zance watakila abincin da take kawowa ɗin ba lalle ne ya kasance ita take dafawa ba. Kuma a wannan lokacin ba duka mata ne za su zama su gaya wa mutum su ce wai
Duka maganganun ga ba yaudara ba komi, duka maganganun ga tun daga nima ka tambaye ta kin iya, in baki iya ba gaya min gaskiya. Ban iya ba. Ke ma ki gaya mishi gaskiya ba yaudara a ciki, ya kamata tun daga nima a cire batun yaudara. Ban iya ba, gashi gashi. To ni ba zan yi affording mai aiki ba. Kin ga ya gaya mata ba zai yi affording ba, in ta ga za ta iya. Abin da nake cewa kar a tilasta ta in ba za ta iya ba.
Yana yin girkin yana da kyau, amma in ba za ta yi ba, ba tilas. Ba zan iya ba, to ni ba zan iya affording mai aiki ba, ya kika gani? In ta ga za ta iya affording, to shi dai ya gaya mata gaskiya, ita ma ta gaya mishi gaskiya. In bata iya ba ne, to baki iya ba, barin kai ki wurin mai koyo.
Idan kuma ta koya ta iya da ta dinga dafawan fa? Saboda ai koyan daban, kamar yadda Aisha ta faɗi, ta ce mata da dama suna zuwa suna koyo, to amma kuma ba su daina zuwa wurin ta sayan abinci ba.
Kin ga wannan ra'ayinta ne, za su samu matsala cewa ba za ta dafa kwata-kwata ba. Kamar inda na ce a ɗaga mata kafa tana yi kullum, ita ma ya kamata ta ɗaga kafa ai.
Kenan wata rana a dafa, wata rana a
Eh, ran da ta ga ba za ta iya ba ta bar shi. Ka kuma a zage ta a ce ai ƙiuya ne, wani lalaci ne, me yasa ba za ta yi girki ba, girkin ma ta ce kullum kullum. Kar a ce mata haka. Ran da ta ga za ta iya to, ran da ta ce na gaji a ɗaga mata kafa. Kamar ina da ƙawa da ta yi aure, muna waya, wai mijinta baya son abincin da aka sa a kula. Sai ta yi timing kusa da dawowar shi lokacin za ta fara girki. Kin ga wannan bai dace ba. Sai za ka dawo zan sa girki ko yaushe. Ita kuma ɗayan mijinta chef ne, zai je yi girki a inda yake yi fa, a gida ko ruwan zafi ba zai ɗaura ba. Ba zai taimaki komi, ita za ta yi, amma ka je na san wannan aikin shi ne, ana biyan shi kuɗi ne, amma ya za a yi a gida ba za ka taimake ta ba?
To, mu kuna tare da Badriya Tijjani Kalarawi ne a filin Mahangar Zamani, inda muke tattaunawa akan batun girki da waɗansu matan suke so su yi, waɗansu kuma ba sa so su yi, da kuma yadda mata suke zuwa su sai abinci a guraren sai da abinci domin su burge mazajensu. Waɗansu an san suna siyowa ne, waɗansu kuma ba a sani ba. Ku menene ra'ayinku akan wannan batun da muke tattaunawa?
Dan dai akwai saboda ƙauna, me zai hana na aure ta? In ta wani sa'in ma ina zaune za ta iya cewa ba ta yi girkin ba ma, ko da ta iya ko ba ta iya ba. Zan je in dafa mata tana zaune in dai akwai so da ƙauna, duk normal ne nan.
Mun san dai addini ba ya sa dole sai ta ma abinci ba, amma dai idan ya kasance cewa aure irin na wannan namu na Hausa culture, it's good a ce ka aurar da yarka ka tabbatar cewa ta iya abinci.
Duk inda ake son mace, ana so komai ya zama na ta iya a rayuwa. Balantana ma na kula da miji. Kuma kaga wajen ɓangaren girki ma yana daga cikin ɓangaren kula da miji.
To, barkanmu da dawowa. Aisha, ba ma san ta inda zan soma ba. An taɓa zuwa an yi faɗa a gurin sai da abincinki, miji ya zo ya kama matar shi tana saya?
A gaske aikin ga ko yanzu zamanin ya kawo mu da cewa matar da mijin gaskiya duk gaba ɗaya kansu a haɗe. Wannan in za a tashi ma daga aiki za ta ce, "Kai, ɗauko mana abinci, biya ka karɓo mana abinci," ko na yi order, biya ka karɓo mana abinci. Saboda yanzu duk aiki suke yi da matan da macen da mijin. Kuma yanzu mazan yanzu, kamar akwai wani customer bana iya taɓa mantawa, ya zo yake cewa yanzu yake shigowa daga Zimbabwe. Nan ya fara zuwa ya ci abinci saboda ya san babu abinci a gida in ya je gida.
Cikin ɓacin rai ya faɗi ko kuma?
Wallahi hankali, ana wasa ana dariya. Ba wani abin nan dan ba ma ni yake, akwai manager a wurin yake cewa kawo abin da ka saba kawowa. So na kawai na ji abin nan din ne, na ji conversation, na ji su suna magana ne yanda yake faɗa.
Suna magana.
Matar shi ta watakila matar tana wurin aiki, shi kuma ya yi shigowar safe. So kin ga duk wa'annan dalilai ne na abin nan, amma dai gaskiya babu dai faɗa wai matar shi ta siyo, matar wani ta zo ta siyo abinci ko wani abu, gaskiya ba mu taɓa samun haka ba.
Murjanatu, akwai waɗanda suke zuwa su sai abincin nan idan za a je gaida surukai. A sai abinci kala-kala a saka a cikin kwano mai kyau a je a kai musu. Idan wata rana surukai suka zo katsahan gida suka kuma buƙaci irin wancan abincin da aka dafa aka ce ki kawo, ya za a yi?
Order zan musu.
Idan suka zo katsahan baki san za su zo ba fa.
Order zan musu. Maganan gaskiya abinci mama abinci kike son ci na baki.
Gaskiya irin ku muke so mu
It doesn't matter ko ni na dafa ko waye dafa. Abincin dai shi na baki. Sai dai kawai kin san yanzu inda society mu yake ne, abin da za a ce wai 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 ɗin nan shi dukan mu muke tsoro, hatta mijin wai da za a ce matan shi tana kaza, shi fa ke damun shi. Bai dame shi ta yi abincin ko ka ta yi ba, kawai ce surutun nan kawai shi ke damun mu. Ƙasashen da suka ci gaba mata ba sa abinci.
Amma wani sa'in zaki ga an ce Mazan da matansu ba su cika dafa abincin nan ba, da zarar sun samu wata 'yar budurwa da take yin girki irin wannan, in suka dafe mata shi kenan. Ba kya jin tsoron a ƙwace miki miji tun ma kafin a kawo miki kishiyar gida ta ƙwace shi da abincin?
Wannan in ka riga ka sa ma ranka kishiya dole ne. Na mashi abinci in dai namiji ne, ban mashi abinci ba, na goya shi ban goya shi ba, zai yi aure, zai yi aure.
Idan kuma aka kawo miki kishiyar da ta iya girki fa gwana?
Ta yi nata yanayin, in yi na yanayin.
Ba za ki ji ranki zai sosu ba kishi ya kama ki?
Raina ba zai sosu ba in ta girki ta ɗauke shi, ni ma akwai wani abubuwa. Ba fa girkin nan ba ne kawai. Cikin 100 girkin wani kaso ne daban. Akwai abubuwa ta ɗauke shi ta girki, ni ma akwai inda na fi. Kowa sai ya riƙe inda ya fi.
Yanzu misali kina da miji, ga iyali, kina da 'ya'ya, wannan ɗaukan lokacin da ake yi in aka je gurin saida abinci, wani sai ya bi layi, wani kafin a kawo sai an yi minti 40, wani awa ɗaya, ko kuma tsakanin gurin da ake sayan abincin da gidanku da nisa. Ba kya tunanin kamar dafawan zai fi a'ala saboda yaranku?
Eh, amma kuma komi za ka yi na lissafi ne. Za ka yi lissafi idan ina son in ci abincin ƙarfe 2, ai ya kamata in yi order tun 12 ko tun 10 don in same shi a ƙarfe 2. Ya kamata ka yi lissafi, ba ka yin abu daidai sanda kake so ba za ka same shi ba. Idan da safe nake so, da daddare na riga na yi placing order na don ya iso min daidai lokacin da nake so.
Saboda haka kin shirya dai duk inda za a samu matsala za ki tattoshe ta.
Haka ne.
Kamar misali Aisha, yanda ake fama da matsin tattalin arzikin nan, sayan abincin naku da matan aure suke ya ja baya ko kuma dai?
Gaskiya bai ja baya ba, saboda mu abincinmu ba shi da tsada. In fact ma ya fi arha ka sai abinci a wurin mu kan ka dafa a gidanka.
A'a.
Misali yanzu nawa ake sayar da kazar gidan gona a waje? Za ka sai kazar gidan gona watakila 3,000 ko? Mu muna sai har 3,500. To mu gasasshiyar kazar gona, kazar gidan gona ta da sauce ɗinta, an gasa ta, an yi amfani da gawayi da yaji da magi da duk wani abu da foil paper da leda da komai da komai, za ta fito miki a 3,500.
To duk dai abubuwan da ake buƙata.
A gida ga gas ya tashi, ga kuɗin kayan miya sun tashi, ga yaji, ga kuɗin yaji, magi.
Anya Aisha ba ta yi ɓera ɓari ba ne ba, ko ba a ce ku irin ku kuke hurewa mata kunnen su ƙi yin girkin ba?
Gaskiya girki ga mata bai zama dole ba. Mu mun fi son irin su Malama Murjanatu. Mun fi son irin abin da suka yadda da shi, mu ma abin da muke so kenan.
Ku samu ciniki idan kuma an samu matsala kuma fa tsakanin ma'aurata.
Yawwa. A ba za a samu matsala ba, ba za a samu matsala ba. Me yasa za a samu matsala? Ba matsalar da za a samu.
Yanzu kamar misali Murjanatu, ya kasance samun maza ya bambanta. Wani yana da samu da yawa, wani kuma ba sosai ba. Yanzu idan mara samu sosai ne aka takura aka ce lallai sai an dinga sayan abincin nan daga waje, ba ku a takura shi ba? Wasu za su ce kamar babu tausayawa.
Ai sai sa na ce ba kullum za a siya ba. In ya ce a dafa a gidan ba a samu, mu shiga tare ya taya ni na ce. Ko ya bari ya taya ni, ba dai zai bani cewa ke za ki dafa kullum kullum ba. Ba ɗan taye, kai baka taya ni ba, ba zai yiwu ba ne abin da na ce kenan. Mu shiga ka ɗan taya ni yanka albasa da menene, ina hawaye kana hawaye. Shi kenan.
Akwai wata ƙawarki ko kuma wata 'yar uwa da take da irin wannan ra'ayin naki kuma take zaune ƙalau a gidan miji?
Gaskiya ban sani ba.
Kuma baki taɓa cin karo da wata da taɓa samun matsala akan batun rashin girkin nan ba?
Mm-mm. Ban taɓa cin karo ba.
Yanzu Aisha, ina mafita kan wannan batu na cewa mata ba sa son yin girki sai dai su siyo abinci a wuraren mutane irin ku da ke sai da abinci?
To, gaskiya girki bai zama dole ba, amma kuma babu laifi once in a while, mu jefi jefi yau ka yi kyautatawa ne. Akwai kyautatawa a zamantakewa. Kyautatawa ne kuma ka san daga ga abin da ka dafa yara za su ci, shi ma zai ci, kai ma za ka ci ka ji daɗi. Ni nawa abun nan ɗin kenan, wata rana za ka yi, wata rana ka siyo a waje ka ci. Amma kamar irin ka je wurin aiki ba za ka yi tsammanin a dafo a biyo ka da abinci wurin aiki ba. Za ka iya order a kawo maka wurin aiki. Amma in ka koma gida da yana ƙara abun nan na zamantakewa, ka dawo ka tarar da abinci mai zafi yana jiranka. Ya zai bambance tsakanin wanda aka saya a waje da na gida kenan.
Murjanatu, Na san ba zan tauya miki ra'ayi ba, amma ba kya ganin kamar za a ɗan sassauta dai ko da sau ɗaya ne a rana a dinga yin girkin?
Eh, za a iya sassautawa. Kawai abin da nake cewa, kar ka mai da mace baiwa. Kullum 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 tana kan abu ɗaya. Tana neman sassauci ita ma. Ba koyaushe ba ne za ka tashi da daddare yi min kaza, yi kai dai ga ka nan kamar wani robot a zaune, yi kaza yi kaza. Tana buƙatan sassauci, abin da nake cewa kenan. Ba baiwa aka auro maka ba. 'Yar uwar zama aka auro maka wanda za ku yi ko sharing abubuwa tare. So girkin ma ka sassauta mata, ba kullum kullum ba, ran da za ta yi, ran da ta ce ta gaji sai ka ƙyale. Kar ka saurari mai duniya za ka ce ka auri mijin ta ce waye waye. Wannan abin da nake cewa kenan. Ka a tilasta ta in ba ta so ta yi.
To sai mu ce laifin daɗi ƙarewa, kuma a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu akan batun girki, ko da yake dai wannan shi ma batu ne da an daɗe ana magana akai, kuma na tabbata za a ci gaba da magana akai. Kuma ina godiya ga baƙinmu Aisha Hanga mai Grill 101 kenan a nan Abuja, da kuma Murjanatu Bello matashiya da a dai girki ko kuma kar a yi, da kuma sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi ke cewa mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.